Ya kuma ina ta zaman jiran ka, ashe tun ɗazu ka dawo. Ya kuma ina ta zaman jiran ka ne, ina jira ma ka dawo zo in ɗaura.
Ye.
Abinci mana mai gida. Wace tukunyar zan ɗaura? Na yi shiru.
Ah, na ce yadda ki ɗora ni.
Kuma ya za in ɗaura ka saboda Allah mai gida? Na zata ni ka taho har da ma kayan cefanen an samu.
Ah, to yadda na fita haka na dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu mai gida me za mu ci? Hmm?
Eh?
Mutane yanzu me za mu ci?
Na annabi.
To, Allah ya ba mu haƙuri.
Eh.
Mai gida, to haka za mu zo na?
A zauna haka ɗora tukunya. Samun ruwan zafi.
Ruwan zafi.
Eh.
To.
In sata za ka yi, kai ba ƙarfi bai za a gama da kai. Ka dangana, ka dangana, ka dangana, dangana har yanzu. Allah. Allah dan albarkarka, dan ikonka, dan darajar da kawai shugaban ma'anan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah dan ƙaunarka da annabinka Allah. Allah, Allah ka kula da ni. Ni Allah ni ma in dai na danka ni ma zan kula da talaka.
To mai gida yanzu me za a sa a cikin ruwan kuma? Ko kawai haka za a dafa shi?
Ni.
Kai mai gida, ni ba na son ga kana yin fushi wallahi.
Ni ba fushi ne ba.
To.
Ba fushi ne ba. Tun da ke gana da a haka sai ki haƙuri. In dai kin sa ruwan zafin sa kawai hanji ya warware.